Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa kashi na 44 na marubuciya Aisha Abdullahi. Bayan sallar isha'i cikin tashin hankali Ammi ta nufi sashen Sarki Aliyu Ahmad Zaman, lokacin yana tare da manyan baƙi wanda za su halarci ɗaurin auren. Ganin ta birkice sai ya miƙe tare da nufota nan ta ya riƙe suka shiga ɗaya falon nashi. Cikin tausasa lafazi ya ce, "Hafsat, lafiya? Me ke damun ki na ganki duka birkice? Ina fatan dai lafiya." Kai ta girgiza cikin yanayin damuwa da rashin nutsuwa ta kalle shi tare da cewa, "Tun safe da Abdullahi ya fita ban sake ganin shi ba, gashi kuma duk motocinsa na nan, sai yanzu da na fito nake tambayar security ƙofarsa yake sanar da ni cewa tun safe ya dawo ya kulle kansa a ɗaki, gashi wayoyinsa a kashe." Ajiyar zuciya ya sauke kafin cikin jinjina lamarin ya ce, "Ikon Allah, abin da ban mamaki, to amma saboda me?" Hannu ta buɗe alamar bata sani ba, sai kuma ta yi saurin cewa, "Wataƙila ko kuma saboda magana auren nan ne." Da mamaki a saman fuskarsa ya ce, "Saboda me aure kuma, tunda aka saka auren bai yi ba sai yau?" Cikin tsananin damuwa ta ce, "Ni dai dan Allah a janye maganar auren nan, ina tsoron kada ya shiga wani hali, ka san irin zuciyarsa, a da na ce babu gudu ba ja da baya, amma yanzu na karaya da lamarinsa." Cikin rashin walwala ya dakatar da ita ta hanyar daga mata hannu, kana ya ce, "Haba Hafsat, anya kina cikin natsuwarki kike irin wannan maganar? Kada ki manta matsayi da kima na a cikin wannan garin da kuma mutane da suke cikin wannan maganar. Don haka ba na son jin wannan maganar makamancin haka." Wani irin kallo ta masa ta idanun da suka ciko da ruwan hawaye tare da faɗin, "Me kake nufi da matsayi da kimarka? Shin yanzu matsayi da kimarka har ya fi rayuwar tilan ɗanka da lafiyarsa? A gaskiya ka bani mamaki, ko da yake abin ba abin mamaki ba ne tunda matar gwal ce ta buƙaci hakan." Raya ba ce ya ɗaga mata hannu tare da faɗin, "Hafsat, ki iya bakinki, kada ki fusata min zuciya. Wallahi ko mutuwa Abdullahi sai zai yi sai an ɗaura wannan auren da gawarsa, domin ba za ku mai da ni mutumin banza ba mai magana biyu. Ba za ku sa mutunci na ya zube a gaban mahaifin yarinyar nan ba bayan yana ganin kima da mutunci na." Cikin zub da hawaye da mamakin kalamansa ta ce, "Wallahi idan har wani abu ya samu ɗana ba zan taɓa yafe maka ba, sannan zamana da kai ya zo ƙarshe tunda kai butulu ne, son kai ya yi maka yawa." Kansa ya nuna tare da cewa, "Ni yake kira da mai son kai kuma butulu, Hafsa?" Ido cikin ido ta watsa masa wani kallon da ya sa ya kasa fassara na menene, kana ta ce, "Ina kira ka da shi wanda baya son farin cikin ɗansa." Cikin tsananin zafin zuciya da fushi ya nuna mata hanya tare da cewa, "Fita ki bani waje tunda baki da kunya, tun kafin na yi miki abin da ba kya zato." Cikin nuna shi da yatsa ta ce, "Wani abu ne za ka min wanda ya wuce wannan ciwo? Kai ka fi batulu butulci." Bata ƙarasa ba ya wanke fuskarta da mari tare da nuna mata ƙofa, kana ya ce, "Fitan min a ɗaki, shashasha mara hankali." Kuncinta ta dafe tun lokacin da yatsunsa biyar suka sauka a kuncinta, komai nata ya tsaya, abin da bai taɓa faruwa a tsawon rayuwarsu ba. Wani irin kukan bakin ciki ne ya kubce mata, cikin sauri ta juya ta fita tana share hawaye, sam bata damu da mutanen da ke falon da kuma harabar gidan suna kallon ta ba, ta wuce sashenta. Tana shiga falon Gimbiya Zainab da ke zaune ta yi saurin miƙewa, ganin yadda Ami ke a birkice ya sa ta riƙe hannunta tare da cewa, "Ami, lafiya kuwa? Me ke faruwa? Me ya samu Abdallah?" Kasa ba ta amsa ta yi, zuciyarta na ƙuna, ta nufi bedroom ɗinta. Ko da ta shiga, Safa da Marwa ta shiga yi, zuciyarta na ta farfasa. Abin kada gidan sarauta kuma taron mata na biki, duk da cewa ba wani shagali za a yi ba, amma nan da nan aka ɗauki tsegumi har magana ya kai kunnen Gimbiya Fa'iza. Wani irin guda ta yi tare da kallon hadimarta ta ce, "Kai uwa ne, na ji daɗin wannan labari da kika zo min, ke jira a gama shagali, kyautar ki ta daban ne."
Murmushi wani ta yi kana ta ce, "Godiya nake ranki daɗe, Allah ya ja zamaninki." Kana ta miƙe ta fita. Wani muskilin murmushi ta saki kana ta ce, "Hafsat, ba ku fara ganin komai ba ke da 'ya'yanki, sai na tarwatsa farin cikinku." Washe gari da safe misalin ƙarfe 7:30 a cikin masallacin da ke ƙofar gidan Sarki Aliyu Ahmad Zaman aka ɗaura aurensa Abdallah da Mira, auren da bai samu halartar ango ba, abin da ya jima yana ba wa mutane mamaki. A can cikin gida kuwa Ammi ko wanka ba ta yi ba, tunda ta idar da sallar asuba ta nufi sashen sa Abdallah ita da Gimbiya Zainab suka riƙa bugawa, amma shiru babu motsin shi. Zuwa lokacin hankalinsu ya kai ƙololuwa wajen tashi, kasancewar tun daren jiya take bugawa bai buɗe ba har ta gaji ta bar wajen, gashi yau ma still hakan ne ya kasance. A ruɗe ta nufi cikin gida lokacin har an fara hidindimu domin gidan cike yake da mutane duk da kuwa an ce babu taro. Manyan security guda uku ta kira tare da faɗin su zo, ba musu suka bi ta. Ƙofarsa Abdallah ta yi kana ta ce, "Ku ɓalle min nan." Kai suka gyaɗa kana suka shiga dukan ƙofar a domin su ɓalla, amma ko motsi baya yi. Duk yadda suke ji da ƙarfi kasa ɓalla ƙofar suka yi. Cikin tashin hankali Ami ta juya gabas da yamma, kudu da arewa, ganin babu wani abu ya sa ta dafe kai cikin rashin madafa. Ɗaya daga cikin security ya ce, "Ranki ya daɗe, bari mu samo wani abu a waje wanda za mu ɓalle." Gimbiya Zainab ce ta iya gyaɗa masa kai, cikin sauri suka fice. Ba daɗewa suka dawo hannunsu riƙe da manyan rodi suka daidaita bakin kuban suka buga. Wani ƙara ya yi kafin ya ɓalle. Turawa suka yi cikin sa'a ƙofar ta buɗe, wanda ya janyo hankalin mutanen cikin gidan. Cikin sassarfa Ami da Gimbiya suka shiga. Babu kowa a falon sai AC da ke aiki. Kai tsaye bedroom ɗinsa suka nufa, ɗakin duhu babu haske. Makunni ta lallaɓa ta kunna wutar yayin da take kiran sunan shi. Haske ne ya mamaye ɗakin. Kan gadon ta duba baya. Ta duba resting chair baya kai. A hankali idanunta suka sauka a kansa, ya sha a ƙasa. Cikin wani azababben tsinkewar zuciya ta nufi kansa tare da ɗago shi, baki ɗaya jikinsa ya saki yayin da jini ya ɓata gefen bakinsa da rigarsa, baki ɗaya jinin a malale a ƙasa. Ya bushe kana babu numfashi a tare da shi. Cikin tsananin tsoro, kiɗima, ɗimuwa da tashin hankali idanun Gimbiya Zainab suka sauka akan wata farar takarda da ke gefen shi. Ganin babu rubutu a jikin farar takarda ya sa ta yi cilli da shi tare da sakin ajiyar zuciya, kana ta ɗago hannunsa Abdallah, a take hannun ya zame alamar babu numfashi a tare da shi. Ami kuwa tun da ta ga aman jini hankalinta ya masifar tashi, cikin tsananin kaduwa da tashin hankali ta kifa kanta akan faffaɗan ƙirjinsa da duk jini ya ɓata, kana babu alamar bugun zuciya a tare da shi. Kuka ta fashe da shi cikin raunin murya da tsananin tausayi irin na ɗa da uwa ta ce, "Don Allah Abdallah ka tashi, kada ka mutu. Na yi alkawarin zan sa a nemo maka wannan yarinyar a duk inda take a faɗin duniya muddin tana raye, amma kada ka tafi ka bar ni." Jin shiru bai tanka mata ba ya sa ta damƙe wuyansa kana ta ci gaba da cewa, "Sannan na yi maka alkawarin fasa aurenka da Mira, don Allah ka tashi, don Allah, don Allah." Jin sautin kukan da yake tashi ya sa security da ke tsaye ƙofar falon farko da saurin shiga bedroom ɗin. Ganin halin da Sir Abdallah ke ciki ya sa cikin tashin hankali biyu daga ciki suka kama shi tare da riƙe shi, yayin da ɗaya daga sauri zuwa buɗe musu motar suka kwantar da shi a baya. Ami da Gimbiya Zainab suka shiga yayin da security ɗaya ya shiga mazaunin direba, ɗaya ya zauna a gefen mai zaman banza. Kansa ta ɗaura a kan cinyarta yayin da hawaye ke ci gaba da kwaranya daga idanunta, kana tana tofa masa duk wata addu'ar da ta zo bakinta. Tabbas idan ya mutu ko kuma wani mugun abu ya same shi ba za ta yafe wa kanta ba, domin ita ce sanadi da ta ƙi amincewa da magana auren, da duk hakan bai kasance ba.
Kai tsaye asibitin Dr. Kamil suka nufa. Suna isa aka karɓe shi tare da kai shi emergency. A take aka shiga bashi taimakon gaggawa, kana aka saka masa mazuƙar numfashi. Yayin da lokaci ɗaya labari ya karaɗe cikin masarauta inda shagalin biki ya koma filin jimami, yayin da wasu suka mai da shi na tsegumi. Masoyansa Abdallah kuwa baki ɗaya sun duƙufo a wajen yi masa addu'ar samun lafiya, yayin da wasu daga cikin maƙiyansa irin su Gimbiya Fa'iza ke yi mishi fatan mutuwa. A lokacin da labarin halin da Sa Abdallah ke ciki ya riske kunnen Sarki Ali Ahmad Zaman, ba ƙaramin gigicewa ya ba, kana cikin tashin hankali ya sa aka sallama kowa na cikin gida da sunan biki ya ƙare. Inda bayan sallar magariba Sarki Ali Ahmad Zaman da kansa ya nufi asibitin. Ko da ya je har lokacin Sa Abdallah bai farka ba, sai dai an ba shi duk wani taimakon da ya kamata, sai dai kuma a zubawa sarautar Allah ido. Har ya gama zamansa Ami ba ta idar da sallar da take yi a ɗaya ɗakin ba, Gimbiya Zainab kuwa ba ƙaramin daɗin hakan ta ji ba, domin ta tabbatar abin arziki ba zai faru ba muddin suka haɗu, domin zuciyar Ami ya gama fusata da abin da ya aikata mata. Lokacin da labari ya riski kunnen Mira, ba ƙaramin tashin hankali da ɗimuwa ta shiga ba, kuka ta riƙa wiwiwi da hawaye yayin da mutane ke ba ta haƙuri. Cikin sauri ta kalli Gimbiya Fa'iza da ke magana da wata mata, duk da cewa ba ta jin abin da suke faɗa, amma hakan ta lura da motsin leɓɓansu. Dirowa ta daga kan gadon kana ta kalli mutanen da ke ɗakin tare da faɗin, "Ku fita ku ba mu waje, za mu yi magana." Wata mata ce ta buɗe baki da niyyar magana, kafin ta ce wani abu Mira ta buga mata wata razananniyar tsawa tare da cewa, "Na ce ku fita, banza da ƙiƙiya." Kallonta ta mayar kan Gimbiya Faiza kana ta ce, "Me kika aikata masa?" Cikin rashin fahimta Gimbiya Faiza ta ce, "Ban gane me na yi masa ba, akan wa ke magana?" Wani kallo ta mata kana ta ce cikin fushi da rashin kunya ta ce, "Ai kin fi ɗan dako sanin tasha, babu wani alaye da zaki min, kawai ki faɗa min me kika aikata mishi." Da mamaki Gimbiya Faiza ta kalle ta tare da faɗin, "Anya kina cikin nutsuwarki kuwa? Mira, shin wai ma tukunna akan wa ke wannan maganar?" Cikin zub da hawaye Mira ta watsa mata wani kallo tare da cewa, "Burinki ya cika, kin sabauta rayuwar Abdallah. To wallahi tallahi idan har wani mugun abu ya same shi ko kuma ya rasa rayuwar shi, ba zan rabu da ke ba." Cikin tsananin fushi da ɓacin rai Gimbiya Fa'iza ta ɗaga hannu tare da wanke fuskarta da mari kana tana wuce ta ce, "Ya ishe ki haka Mira, ki iya bakinki, kada ki kuskura ki jefe ni da wani mugun kalamai. Duk wani abu da ake miki akan wannan yaron ba kya gani, kullum cikin tozarta ni da muzanta ni kike." Kamar mutum mutum ya haka Mira ta dafe kuncinta, tuni hawaye suka shiga tsere a kuncinta tare da goge kwalliyar amarcin. Gimbiya Fa'iza kuwa cikin ƙunar zuciya ta ci gaba da cewa, "Idan baki sani ba ki sani, ba komai ba ne ya jefa shi a halin da yake ciki sai tsananin ƙiyayya da tsanar da yake miki, domin duk duniya babu wacce ya tsana sama da ke. Saboda ƙin da yake miki ya sa ya kulle kanshi a ɗaki yake ta aman jini." Ta gyara tsayuwarta tare da ci gaba da faɗin, "Daga yanzu sai ki fara shirin zama da mutumin da a ranar aurensa ya kwanta jinya mai tsanani saboda baya ƙaunar matar da aka ɗaura masa idan har bai mutu ba, shashasha mara hankali wacce bata san inda yake mata ciwo ba." Ta yi da maganar tare da ficewa zuciyarta cike da ƙunci, ranta bai taɓa ɓaci da abin da Mira ke yi mata ba sai yau. Durƙusawa Mira ta yi tare da fincike gyalen da ke kanta, ta yi wurgi da shi da ɗan kwalin, ta kurma ihu yayin da ta shiga watsi da kayan ɗakin tana fasawa. Jangulu babban jeji ne da ke da duhuwa da kuma cunkushewar bishiyoyi. Daga nesa ba za ka taɓa zaton akwai wani abu mai numfashi a cikin dajin Jangulu ba.
A ciki saboda tsananin duhuwarsa da kuma tsoron muggan ƙwari da kuma halittun da ke cikin jejin. Cikin mawuyacin hali ya shiga buɗe idanunsa da suka sauya launi. Yayin da duk kayan da ke jikinsa suka ɓaɓɓarke, wasu gefen kuma sun ƙone. Gashin kansa ya hargitse, fuskarsa ta yi baƙiƙirin tamkar wanda ya ƙone, yayin da yake jin hannunsa tamkar ba a jikinsa ba. Kansa ya dafe da ke wani irin sarawa tamkar zai fashe. Ya kai tsawon minti 10 kafin ya fara dawowa hayyacinsa. Miƙewa ya zauna tare da sanya hannunsa duka biyu ya tallafe kansa, zuciyarsa na bugawa kamar wanda ya tuna wani abu. A zabure ya zare idanunsa. Cikin sauri ya juya gefensa na dama ya ga babu kowa, kana ya juya gefen hagunsa nan ma still babu kowa. A zabure ya miƙe tare da dafe gefen kansa da yake ji tamkar zai rabe gida biyu. Yayin da ya shiga can cikin ainihin tsakiyar jejin inda ya fi duhu yana neman ta. Duk inda ya sanya ƙafarsa sai ya duba daga farko har ƙarshe, amma wasa-wasa bai haɗu da wani abu mai rai ba, ko da kuwa ƙwaro ne, bare kuma ya sa rai da ganin mutum. Mutum ɗan adam. Kansa ya dafe tare da faɗin, "Black Diamond, Black Diamond." Baki ɗaya sai da ilahirin cikin jejin ya amsa suwa da muryarsa yadda ya ƙwalla mata kira. Tamkar wani zartacce haka ya riƙa zagaye cikin jejin yana ƙwala kiran sunanta, amma bai ganta ba. Daga can gabansa ya hango wasu manyan bishiyoyi da kuma alamar ƙonewar abu. Cikin sassarfa ya nufi wajen, zuciyarsa na mai ci gaba da bugawa. Daidai lokacin ya hango ta yashe saman wata bishiya inda jirgin ya faɗi, babu alamar numfashi a tare da ita. Da gudu ya nufi kanta daidai lokacin da wata zakanya ta nufi kanta. Ihu ya buga wanda ya sa zakanya juyawa ta yi wani gurnani tare da dumfaro kansa. Tana wani irin buɗe baki tare da rufewa yayin da take girgiza gashin jikinta tana zazzare idanu. Kafin ya ankara ta yi wani irin sofa a kansa, a razane ya ja da baya, amma ina, tuni ta samu nasarar yaguninsa a gadon bayan shi. Rintse idanunsa ya yi cikin tsananin azaba kana ya durƙusa a kan gwiwoyinsa tare da dunƙule hannunsa, yana jin wani irin zafi da raɗaɗin na ratsa shi har ƙwaƙwalwar kansa. Gadan-gadan zakanyar ta yi kansa karo na biyu, nan suka shiga kallon kallo. Da wani irin sufan gudu ta nufi kansa. Kwantawa ya yi kana ya riƙe ƙafarta nan gaba guda biyu ya juya ta da ƙarfin gaske, kana ya buga ta da jikin wata bishiya. A take ta faɗi, bishiyar ta karye, kana idanunta suka rufu. Da gudu ya nufi inda Black Diamond ke yashi, hannunta ya kumbura sintim, haka zalika fuskar ta ya kumbura yayin da duk jikinta tabo ne, a bayan jikinta kuwa ta yi fata-fata a bayan jikinta, yayin da hannunta kwakwaile, fatar ƙafarta duk ya tuje. Ɗaukar ta ya yi tare da rungume ta a ƙirjinsa, kana ya nufi inda ya bari. Tafiya mai nisa ya kafin ya isa wajen da ya kwantar da ita a kan ganyayyakin da ke zube a wajen. Kana ya nusa cikin dokar jajin ko zai samu ruwa. Duk iya tafiyarsa da hangensa bai hango ruwa ba, sai ma muggan dabbobi da yake haɗuwa da su. Daga can ya hango wani ɗan bukka da ke tsakiyar wani kogo. Daga can gaba wani tsibiri ne da ƙaton teku mai kyan gaske yayin da ruwa ke gudana. Sassan ya ajiye zuciya ya sauke kana ya juya cikin sassarfa ya nufi kanta. Daidai lokacin wata baƙar kunama ta hau kan ƙafarta. Wani irin sufa ya yi tare da ɗaukar kunaman a tafin hannunsa ya damƙe. Harbinsa kunamar ta yi, rintsa idanunsa ya yi jin harbin da ta ɗana mishi. Kana cikin muryarsa da ke cike da ina ya ce, "Wayyo." Kana ya mutsuke kunamar da tafin hannunsa ta mutu, ya watsar da burbuɗinta a hankali, ya tsuguna ya ɗago ta jikinsa tare da saƙala ta a kafaɗar shi. Kai tsaye wannan ɗakin da ya gani ya nufa, a hankali yake tafiya kasancewar jikinsa ba ƙarfi, har ya isa wajen.
Gyara mata zama a kafaɗarsa ya tare da tura ƙaramin ƙofar ya shiga, tare da tura ƙaramin ƙofar ya shiga. Da kallo ya bi ɗakin, wani irin gado ne da aka shirya da ƙirare, ya yi masifar kyau. Kana aka shimfiɗa masa wani lallausan zanin gado fari ƙal, yayin da aka sanya wa ƙofa da wanda wasu fararen labulaye marasa nauyi. Kana ga katan na ruwa da wata ƙaramar tukunya da plate da kuma ƙananan wuƙa da kofi a gefe, sai wani abin gasa kifi ko nama, yayin da wata fitila mai kyan gaske ke saƙale a gefe, sai kuma wani ƙaramin sif da bai wuce inci 3 ba. Numfashi ya fesar tare da faɗin, "Da mutum a nan?" Jin shiru ya sa ya kutsa kansa cikin ɗakin, kana ya kwantar da ita a kan gadon. Lokaci ɗaya jikinta ya wani irin ɓari da ƙyarma, yayin da sanyi ya ratsa baki ɗaya ilahirin jikinta. Kasancewar suna bakin teku ya sa wajen ya wani masifaffen sanyi. Jin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisa.